Yanzu a ce muna zaune. Aminu ƙwai ya aure. Eh?
Gaskiya ne.
To, wannan yaro abin da mai ɗan ina nan mai hodan nan.
Hussaini?
Eh, aure. A ce yanzu ban mu auren fari ba.
Gaskiya ne. Ga ƙaramin mu kai.
Eh.
Shehu Kano.
Shehu Kano kaga tun liƙeƙen ciki sai ka ce ya girme.
Kaga ina jiran nan yana mun gori. Wai an je an ba mu award ana ta wani da za a bincika a ji matan mu nawa sai a ji kunya.
Okay. To yanzu dai ta yanke ta ƙille wai ta gundun gundun in ji Bahaushe. Ya kamata magana auren nan a yi ta.
Eh. To amma ka gane?
Eh.
Ba ƙananan yara ba. Mu nemi yarinyar da ta san martabar kanta kuma ta yi karatu.
Eh. To wannan daidai ne.
Ko karatun addini ko na zamanin ba.
Ko na zamani ba. To ai ni da ɗan sansane sansanen nan da ake ba don ka a ce min tsohon banza ba.
Yawwa.
'Yan matan da na wasa masa masu tsalle a fulawa. So nake in rakaci guda ɗaya.
A kai. Idan an yi haka ba laifi ba ne to amma sai ka auna wace ce ta san kanta.
Eh. Yauwa. Wace? Eh, to haka ne. Ba ƙyale-ƙyalen ba.
Eh, in ba ƙyalƙyalan ba, ƙyalƙyalan wani lokacin banza ne.
Mm. Shirme ne.
Eh, to mu ɗaukar wa kanmu.
To Allah ya kyauta.
Ni dai nan da sati 2 in makarantu zan kai ziyara, in daga hanyar ga kwangila ta zan duba mu gani dai.
Eh. Eh. A'a, ni irin 'yan Fulani Fulanin nan namu na can daji. Gara ka auri wadda ka fi wayo. Ka san 'yan matan nan na zamani.
Allah.
Malam mu je muyi sallah.
Ya canza. Sannan ni ma daga gare ni ya canza. Kuma da ni da ke mun zo mun sa hannu a ƙwarya ɗaya. Wadda dukkanin irin lomar da muka saka a bakinmu daga ƙwaryar nan sai an rubuta. Bi ma'ana a diwaninmu na da ke Lauhul Mahfuz sai an rubuta. Na aure ki, kin zama matata, na kawo ki cikin iyalina. Bi ma'ana na dubi irin ladabi da biyayya, kyawun kamala da kyawun kama, tsafta da mai da mutum mutum tare da kyautata mutuntakar ɗan adam. Su suka kwaɗaitar da ni ke har na yi ƙoƙari na auro ki, ki zama ɗaya daga cikin iyalina. To Maryam, kasancewar haka wani abu ne da ya kamata ni in sanar da ke wanda dama da na san da su. Waɗannan halaye naki ina fatan a zamana da ke za ki riƙe su tsakani da Allah ki kuma inganta su har su zama waɗansu abubuwan tunƙaho a tare da ni.
To, na gode kuma duk na ji nasihar da kai min, kuma in Allah ya yarda zan zama mai biyayya a kansu. Sai dai ni ma ina fatan za ka riƙe ni amana kamar yadda iyayena suka danƙa maka amanata. Kuma zan so halinka da na sani mai kyau ya bayyana a zamanmu na aure. Don haka ka riƙe ni tsakaninka da Allah. Duk abin da na yi maka ba daidai ba ka zo ka same ni ka gaya min a nasihance, ni kuma in Allah da na maka alƙawarin ba zan sake ba. In Allah da muka samu haka ba mu da wata matsala.
To, Maryam, kin faɗi abin da ya kamata matar da aka aura ta faɗa. Inda baki faɗi haka ba, to sai a ce akwai gibi cikin hankalinki. In Allah da za ki same ni mai kiyayewa tare da tsare mutuncinki. Addininki zai inganta a zaman ki tare da ni. Sannan mutuncinki zai ƙaru. Zan kula da lafiyarki da dukkanin abubuwan da ya cancanta gare ki. Kuma in ce kina so na ɓata lokaci.
Kin ga da abin da nake gaya miki shine haƙuri shine muhimmi ko ba gaskiya ba. Kuma na san dai kin gaji. Ni ban zaci kin iya rawa haka ba ma. An je gidan biki kina ta tsalle. Eh? So ya magana su mami fa?
Ba su ce komai ba, na yi musu magana na ce za su zo, suka ce ba.
Ba su zo ba? Sun fi so su bar ke kaɗai? To yayi daidai. To ya za a yi yanzu? Kin shiga kicin? Kin san ni problem ɗina kenan. Kin shiga kicin? A'a. To, kin ga abin da Allah ya yi ko? Ina fata don Allah mu daure mu je wa mara ɗan.
Fatan kada ya zamana cewa daga an yi abu kuma za a zo ana jin kunya. Kin dai san mutanen da ba su san abin nan. Yawwa. To kin buga lulluɓi kamar matar liman. Ko an gaya miki limami ne ni? In kin za ki cire wannan mayafin ki cire.
Eh to, an sha biki.
To ya za a
Ai da ina tunanin zan to sai na fuskanci kada in matsa ma. Shi yasa ka ga ban zo ba. Ya taro.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah sanya alheri. Sai dai kuma yaya, gaskiya nan zuwa na zo da wasu 'yan matsaloli.
To.
Wato matsala ta farko daga ɓangaren matata ne. To amma ni yaya ba nan ne ya fi damuna ba, abin da ya fi damuna gidan da nake haya yanzu yaya sun tsananta mun ƙwarai da gaske.
Eh.
Dan in fact jiya nan ma suka kawo min notice na cewa in tashi, suka zo min da 'yan sanda har ƙofar gida.
Subhanallah.
To shine na nemi alfarma da ɗan yi min afuwa zuwa sati guda haka dai. Shine na ce bari in garzo gurin kan kawo kuka na.
To, abin da yake akwai shi dangane da zama da mata babu wani abu illa haƙuri.
Na'am.
Kullum abin da nake faɗa kenan. Duk inda ka ga miji da mata ana zaune lafiya, to ɗaya ne fa yake haƙuri da ɗaya. Ko dai matar ta yi haƙuri da mijin, ko mijin ya haƙuri da matar. Sai ya ƙara haƙuri. Amma dangane da gida, ka kwantar da hankalinka.
Na'am.
In Allah da za ka mallaki gida. Ba wani abu.
Godiya nake yaya, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Eh, duk wannan mai sauƙi ne, madalla.
Na gode yaya.
To madalla.
Shi ne kake mun ma dariya wato.
To ba zan miki dariya ba? To ban da rigima mai ciki tana sa takalmi mai dunduniya ne? Ai silifa za ki samu. Kin gani? Kin san ɗakin kin san sunansa?
A'a, ni wallahi ka bari a'a. Ya sunan shi?
In gaya miki? Na dutu.
Wallahi baka ji ma yara inda yake ciwo ba da nan ɗina.
Ai, kin ga, idan kin gaji da cikin nan, ki ciro min gobe ki bani.
To in ka A kai wa Allah ka karɓa.
A'a, me ya? A'a, ki bari na karɓa, albashi ni na haifa.
Ai ni ɗan ma ba ruwan shi ma da kai ma. Tunda ma ka je ma Lagos ma ko biskit ma baka siyo mishi ba.
To namiji ne a gaya miki?
A ni fi son namiji gaskiya. Fi son namiji.
Biyu.
Ni biyu gaskiya ba zan iya ba wallahi a.
Amma dai wallahi kin ji kunya. Ciki ki kasa yin ciki? Eh, ciki ki kasa yin ciki? Yanzu gashi da gidan yaya nake. Na je na sa matar sana da ciki. Kuma mata Alhaji Musa ita ma ta yi ciki. Kuma ke kin fi kowa sanin buƙatar da nake tattare da ita. Ni ina ganin kawai the best thing zan kai ki gurin likita kawai a ja injection ɗinki. Dan ni kawai buƙata ta an samu cikin ga kina da ciki. Kawai mu je yanzu mu je gurin likita injection ɗinki ki samu ciki. Ko da na zamani ne cikin niki take mun, ni kawai ciki nake so.
To kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka. In dai
Ta yaya to bayan ina da buƙata da abin da nake nufi, kuma ke kin fi kowa sanin me nake nufi. Na kwantar ki ciki.
Allah sarki. Kaga shi haihuwa a hannun Ubangiji yake, haka arziki, haka mutuwa da rayuwa duka hannun Allah take. Allah mai yin yadda ya so ne a lokacin da ya ga dama. Shi cikin nan da kake gani, wai in je wurin likitan, akwai wani likitan da ya fi Allah. Allah fa shine mai bayarwa. Kaga ka sa ni in sha rubutu daga gida yau mun ake yi. Ni ma kaina ina yin iyakacin addu'o'in da ka koyar da ni, ko ba haka ba? Lokaci guda ne in Allah ya ce kun fa yakun, shi kenan sai ya kasance. Amma dan Allah ka kwantar da hankalinka. Shi wani abu ba kanti ake sayarwa ba. Muna da kuɗin da za mu siya ai ko? To ka kwanta da hankalinka, wata sai labari. Ka ji?
To amma kin san dai me nake, kin san me yake damuna, kuma kin san dalilin da yasa wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa na riga yayin yin aure.
Shi ne za ka tada hankalinka. Kai haƙuri, ka ji? In na ga ranka ɓaci wallahi ina son dinga jin ba na jin daɗi.
Kwana kike kina tashiwa.
A'a, tashi uwar tumbulo, tashi miƙe, gyambo ya warke, taka. A'a, na sha ruwa in gama ka ne gumi ne shar kaf in gama ka ji. Wallahi.
To wannan ni ma ya zo daidai da abin da ne jiya da daddare. Ai kwana ne ina wata waƙa da ake cewa jiki jiki.
Eh.
Ai kwana ne ina jijjigawa. Billahi lazi.
Kai kai.
You are coming. Yes, don't worry, you are coming. Wai yana tafe. Allah kenan. Yaya, ni ma ina ganin da za a taimaka a sa yaro na wannan makarantar da ai da ya fi daidai.
Kaga, abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka tsaya a matsayin ka inda Allah ya ajiye ka. Kuɗin makarantar nan ba kaɗan ba ne, kuma irin 'ya'yanmu kawai ake sawa a nan. 'Ya'yanka suna makaranta irin wa'ancan su ci gaba da yi. Eh? Zo mu tafi.
Wallahi Alhaji, kwana biyu na daɗe ban je na ga ƴan uwa da abokan arziki da iyaye ba. Kai kuma irin ɗan abin nan ma ka ce a'a shiryo ki je gida, ki je ki gaida kowa da kowa, shiru.
Maryama, manyan gari. To menene? Ai ina ganin bai kamata ki leƙen katanga ba. Eh, sai ki biyo ta ƙofa. Ki fito fili ki gaya min kina da buƙatar za ki je ganin danginki da iyayenki menene?
Wallahi dama tun safe na shirya na ce amma zan tuntuɓe ka, idan baka yadda ba sai na haƙura.
Bahaushe yana cewa ba a hana mu ba da rago fata. Ɗan uwanki ne, iyayenki ne, danginki ne. To me zai hana ni in ce ba za ki je ba? Ko yanzu za ki tashi ki je.
Na gode wallahi. Bari in je in ɗauko mayafi na a wannan.
Ko kin dawo?
Na manta Alhaji. Na shirya ma abinci fa tun ɗazu kuma ban ga ka je ka ce za ka ci ba.
Zan ci, amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Kina ta garajen za ki fita unguwa. To wannan yaron ba.
To yanzu dai abin da za a yi kawai zan tafi maza in ɗauki kayan sa in tafi masa da shi makaranta. In na samu sun tashi kawai sai in sa masa kayan gida sai mu wuce gida. Daga gida kaga sai mu dawo.
To je ki ɗauko kayan ki zo.
Hello? Oh, hello?
Salamu alaikum.
Kwantar da hankalinki ko menene ki gaya min a ina take kuma su waye, ni zan ba da kuɗin ko nawa ne zan bayar.
Da safe ne na shirya da za ta tafi makaranta, ina shirin je in ɗauko ta sai na ji waya ya shigo aka ce min an sace ta, wai sai na ba da miliyan 2 sannan za a ba da ta.
To ko nawa ne ni zan biya. Alhamdulillah. Shigo dama kai ake yi.
Mun zo, au. Ga yarinyar ma.
Ka ga abin da yake faruwa ko?
Yanzu aka yi min waya aka ce yarinyar nan an sace ta, sai mun kai miliyan 2 sannan za a.
Da ki mun shiru. Ba miliyan taɓa hadar za a bayar. Ni za ki ƙoƙari ashe ba ki zama inda abin da yake faruwa kenan? Kuma in shigo in ganku ga kuturin ki ga nasa ya halatta kenan? Ya kamata ki mun haka?
Yanzu nan aka yi min waya aka ce min wai an sace yarinyar nan, shine fa na zo nan na faɗa wa Alhaji.
Duk lokacin da na je
Dama an ce duk in ko in ka ɗauki kashi ko aka ci da ko a ɓata giya. Da abin da aka yi jaki sai ya ci kara.
Dan Allah ka kai fa ya ta da kai kenan, kai ka cika.
Dan me zan saurara? Tsiya? Ni ne mutsiyaci? Ni ne mutsiyaci? To Inusa Baduku shine mutsiyaci. Saboda haka ni ba zan yarda da irin wannan ba. Kin gane? Lokacin da ɗauko yarinyar nan gadon bayan ta kamar bayan rikoda. Yanzu ta goge ta kilin wani shine za ta ci mun amana? Eh? To ba ni ne mutsiyaci ba. Inusa Baduku shine mutsiyaci.
Ba dai ubana ba, ni dai gaskiya ka daina sa ubana a cikin wannan.
Ki daina nuna da ɗan yatsa.
An nuna ka da ɗan yatsan, ya za ka yi ka dinga zakin ubana saboda me yi?
To ki je na sake ki.
Don Allah, don Annabi Alhaji ka yi haƙuri, wallahi ba haka ba ne, don Allah. Wallahi yarinyar nan ne aka yi min waya aka ce.
Gaba kina magana yarinya ga yarinya ni nake ɗauko ta.
Ba abin da za ki ce da ni. Ki je na sake ki. Duba yana ɗauko yarinyar nan.
Ni nake ɗauko yarinya.
Tana yawo fuskar ta kamar bayan rikoda.
Isa.
Baki kirin ta zo ta shafi ta gyaru. Amma yanzu da yake mutum ne ba za ke to ni ki ce ni ta da gemun man haka ne ni ma.
Wallahi Alhaji ko da yaushe na je ma'aikata Isa ce.
Don Allah ka yi haƙuri Alhaji, don Allah.
To shi ni wannan
Tashi lafiya.
Da Allah Alhaji kai mishi magana. Wallahi ba haka ba ne, ni ban san zancen ba. Dan Allah kai mishi magana, ba haka ba ne, dan Allah Alhaji.
Kin zo kin ƙulla magana ban san abin da kike nufi ba. Shin wani wulakanci ne ita so da sai kin kara mun kin yi wasa kin tsinka mutunci na?
Wallahi ba haka ba ne. Waya aka yi min a gida.
Ban san dalili ba. Kina ƙoƙarin ki sa wa mutunci na wani igiyar bauta? Ko me kike nufi?
Wallahi waya aka yi min a gida, amma Allah ya ga zuciyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni da ku sai Allah, ni babu abin da zan ce, wallahi ba zan iya shaida ku ba daga ke hashi.
Ah, Maryam, gaskiya kike faɗa. Ba za ki iya shaida ta ni da Halima. Amma mamaki ya cika zuciyata da aka ce wannan kalma daga bakin ki ta fita, ba wani ya gaya min ba, ni na ji da kunne na. Yanzu ke Maryam, idan ke ba ki ba da shaida ta ba a faɗin duniyar nan, waye zai ba da shaida ta? Yau nake tare da ke ko jiya? Duk tsawon zaman nan tare da ke, kin taɓa jin an ce ga wata rana ɗaya da na tsuguna kan katangar wani ne kashi? Kin taɓa ji na yi wa wani ko wata ko matar wani kyafuce? Kin tabka kuskure Maryam. Ashe da halina ne wannan. Da tun kafin ki zo ki zauna tare da ni kin ga alama ko kin sani ko kin ji labari. Kuma zama na tare da ke da kin gani ko kin kama ni ko wani ya kama ni ko an kama ki labari. Kuma idan cin amana halina ne, na ci amanar Alhaji Isa. Amini na ne, banda Allah ba wanda ya san tsakaninmu. Wani sirrin nawa ke da nake aure baki san shi ba, wana ko gani na bai san shi ba, amini na ne na neman abinci. Kuma ba wani abu ne i kawo ta gidan nan ba ga ta gaki ba. Wata magana ta i kawo ta da nufin in taimake ta, kuma gudunmawa nake so in bata don in taimake ta. A matsayinta na matar amini na wanda ya san sirri na, wa ko kani bai san sirri ba, su san sirri na kamar da shi Isa ya san sirri na ba. Amma aka zo aka ce wannan. To yanzu ya sake ta, duk garin nan ba ta da kowa. Ba uwa ba uba ba wa ko kani ko wani dan babu gaira babu dalili, ba ta da kowa.
To malam, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san wannan magana haka take ba, amma in Allah ya yarda daga yau na bar wannan magana, kuskure ne, ka yi haƙuri. Kuma dan Allah ne zan roƙi wata alfarma, inda za ka yarda ma sai ta zauna a gidan nan. Duk sai mu zama ɗaya ma menene?
Ba zama za ta yi na dindindin ba. Zama za ta yi dai kafin Allah ya sa shi ya fahimci ina na sa gaba. Wannan shi ne kawai. Eh, a kula, a yi haƙuri, ki zauna tare da ita. Halima, tsoron Allah shine abin tunƙaho. Wani mutum banza ne.
Ni ina ƙara baka haƙuri, kai haƙuri.
Ya wuce, ki kula da ita ba.
To ba matsala, in Allah ya da ba matsala.
Sai na dawo, zan je kasuwa.
Haba dan Allah. A'a a'a, wallahi ba inda zaki je, muna nan da ke. Ai yanzu mun zama uwa ɗaya uba ɗaya ma. Ba inda zaki je in Allah ya yarda.
Mun sa hannu gaba ɗayan mu, kuma duk wani tsarin da za a yi so nake ya tabbata. Da haka mun gama shirya aikin, kawai za mu yi.
To ba ba.
Yawo ga. Ji mana. Wannan babbar kwangila ce. Bai kamata da ni da kai mu asarar ta.
Ba magana zancen babbar kwangila ga maci amana.
To kaga, ku dakata. Na fahimci akwai rashin jituwa tsakaninku. Ka dawo faɗin da hannu. Abin da nake so da ku shine ba za mu iya ci gaba da aiki da ku ya kasance ba jituwa tsakaninku. Wannan zan je in dakatar da wannan fayil ɗin har sai lokacin da kuka sasanta a junanku.
Amma
Shine magana kawai.
Gani gani zo, gani gani zo, gani gani zo, gani gani zo. Yar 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 kamban sarauniya, na wallawa za yi karɓa. Ku zo, ku zo kwangila ga kwangila ta sowaye zai karɓa.
Yar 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 kambun sarauniya, kwangila ta so zan karɓa. Mu zo, mu zo yan uwa, ga kwangila ta so waye zai karɓa.
Lai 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 kambun sarauniya, kwangila ta so ana faɗa. Jarumai a kai sun tattara tambari muke yan mata.
Lai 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 kambun sarauniya, kwangila ta so ana faɗa. Jarumai a kai mun tattara, tambari suke yan mata.
Tambari na doka kajiya ya ka zo gwanina. Takama nake kajiya sai ka zo gurina. Karkaya da ni in na zo ka yi tallafina. Taho ya ka taho ya ka zo kwanto a jikina.
Lai lai kambun sarauniya, kwangila ta so ana faɗa. Jarumai a kai mun tattara, tambari suke yan mata. Ga ruwa na sanyi na sha zai sanya jikina. Ya ki zo ki sha, in kin sha zai kashe kishina. Shanki ya fi shana, in kin sha zai kashe kishina. Taho ya ki taho, ya ki zo kwangila ta raina.
Lai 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 kamban sarauniya, kwangila ta so ana faɗa. Jarumai a kai sun tattara tambari muke yan mata. Murmushi na ƙauna zanayo ya ka zo ka kalla. Gashi na yi tako kala-kala duk domin ka kalla. Kalla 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 ɗan uwa kar ka sani kwalla. Da kai nai tozali ɗan uwa zo rabin jikina.
Lai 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 kambun sarauniya, kwangila ta so ana faɗa. Jarumai a kai mun tattara, tambari suke 'yan mata.
Gani gani zo, Gani gani zo, gani gani zo, gani gani zo. Jarumai a kai sun tattara tambari muke yan mata. Yar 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 kambun sarauniya na wullawa za yi karɓa. Ku zo, ku zo kwangila ga kwangila ta suwaye zai karɓa.
Eh, a baituka ke zanwa, ‘yar uwa sai ki yo jiyawa. Ina ta busa sarewa, zan so waƙa in yau biyawa. A dangare kin wuce kowa, zan so ma ki yau kulawa. Na ci kwangila, ya ki zo ki sanya raina.
Lai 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 kambun sarauniya, kwangila ta so ana faɗa. Jarumai a kai sun tattara tambari muke yan mata. Ina ta yanka sai ta jarumai sun gaza ganina. Ana ta kuɗar ƙauna an rasa hawa zai samu kaina. A zahiri na yi sakewa jarumai sai na ganina. Kar ku ba da ni ku tattaho ku zo gurina.
Lai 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 kambun sarauniya, kwangila ta so ana faɗa. Jarumai a kai mun tattara,